الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. يا أهل بوشي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه جماعة إزالة البدع وإقامة السنة التي أسسها المرحوم الشيخ إسماعيل إدريس بن زكريا تغمده الله برحمته. معنا شيخ طلحة صاحب الحجج وشيخ صالح البرهان قد جاء بالبراهين، ثم شيخ عبد السلام أنا صغيرهم دان أوتا. ‘Yan uwa musulmai, da Allah ya nufi wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna muka halarci wannan babban birni na Bauchi a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da wa'azi ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Allah ya ji kan malam da ya kafa wannan ƙungiya, Allah ya ji kan babban malaminsa na tauhidi, shugaban malamai na kasa da kasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da Allah ya nufa ya tafi umra a Saudi Arabia, ya je lafiya ya dawo lafiya. Addu'o'i da suka yi, Allah ya karɓa musu da mu gaba ɗaya. Tare da mataimakinsa Waziri Sidikin Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun Hafizahullah, tare da sa'i Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya kara masa lafiya, tare da shugaba a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Allah ya taimaki malam tare da mataimakinsa Farfesa Sani Sagir, da shauran dukkan mataimaka, daraktan agaji na kasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ya taimake shi da dukkan mataimakansa. Wannan jiha mai albarka, shugaban malamai na jihar Bauchi a Sheikh Salihu Suleiman Ningi, Allah ya taimake shi, Allah ya kara masa lafiya, tare da mataimakinsa Sheikh Shu'aib Loti, Allah ya taimake shi, tare da mataimaki na biyu Dr. Aliyu Shafi'i Almaliki Almusawi, Allah ya taya su jagoranci. Ya ku ‘yan uwa musulmai, in Allah ya yarda, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, gobe yawmul Badar. Wa kul ja alhaqqu wa zahaqa albatil.
قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kul ja alhaqqu, gaskiya ya taho, wa zahaqa albatil, barna ya rushe. Jama'a, ina muke? A ina muke nan? To, wannan ƙungiya tana karantar da ɗa'a, tana karantar da tarbiyya. Ba mu zo nan garin Bauchi don zagin wani ba, ba mu zo don cin mutuncin wani ko tozarta wani ko wulakantar da wani ba, sai dai mun zo mu kare sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bakin rai bakin fama, banda tsoro, banda tsoro. ‘Yan uwa musulmai, Sufyan bin Abdullah sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ya samu manzon Allah ya ce, "Ya Rasulallah, kulli fil Islam kaulan la as'alu anhu ahadan ghairaka. Ka gaya min wata magana cikin musulunci wadda ba zan tambaye kowa ba sai kai." Duk da malaman sun yi bayani, shin yanzu zai yiwu wasu sahabbai su tambaye wasu sahabbai akan matsalan ilimi ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Amma sai ya ce wannan matsalar ba zai tambaye kowa ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce masa, "Kul amantu billahi summa staqim." Ce ka yi imani da Allah sannan ka daidaita kan imani. Jama'a, wanda ya yi imani ya yi istikama baya karya. Wanda yake da imani da istikama baya zagin Imamu Malik. Wanda yake da imani da istikama baya zagin Imamu Shafi'i. Mai istikama baya zagin magabata. Mai istikama baya zina. Mai istikama baya shan giya. Mai istikama baya caca. Mai istikama baya kidnap. Ba a haɗa baki da shi a 419. Mai istikama baya aikin damfara. Mai istikama baya luwaɗi. Mai istikama baya zuwa gidan duba. Mai istikama baya aikin bokanci. ‘Yan uwa musulmai, kul amantu billahi summa staqim. Ka faɗa ka yi imani da Allah sannan ka daidaita kan imani. Innal ladina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladina amanu. Innal ladina qalu rabbuna Allah. Lalle waɗanda suka ce Allah ne Ubangijinmu, summa staqamu, sannan suka tsayu, ba shirka, ba bidi'a, babu shirka, babu bidi'a, sun yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba sa bakin ciki, kuma ba sa jin tsoro ranar mutuwarsu, ba sa bakin ciki ranar mutuwarsu, abin da za su bari a duniya na iyalai duka ba sa bakin ciki, saboda me? Sun yi imani, sun yi istikama. Shi yasa Allah ya ce, innal ladhina qalu rabbuna Allah
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Lalle waɗanda suka ce Allah ne Ubangijinmu, sannan suka tsayu, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu. Ranar mutuwarsu, mala'iku za su sauko musu, mala'iku suke ce musu, kada ku yi bakin ciki, kada ku ji tsoron inda kuka fuskanta zuwa lahira. Abin da za ku bari a duniya, kar ku yi bakin ciki, mu za mu jibinci al'amarinsu. ‘Yan uwa musulmai, duk wanda yake da istikama baya munafunci, duk wanda yake da istikama baya annamimanci, duk wanda yake da istikama yana ganin darajan wanda yake gaba da shi. Kuma duk wanda yake da istikama baya sata, ba a haɗa baki da shi a yi damfara, ba a haɗa baki da shi a yi garkuwa da wani. Ya ku matasa, ya ku matasa, ina kuke? Ya ku matasa, ya ku matasa, ku yi nesa da kidnap. Kidnap bala'i ne, kidnap musiba ce, ba aiki ne na musulmai ba. Waɗanda suka fara garkuwa da mutane tun farko kafirai ne suka fara wannan aiki. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗauki tafsirin Hafiz Ibn Kasir rahimahullah, Auf ibn Malik, an yi garkuwa da ɗansa Salim, amma Imam Ibn Kasir a tafsirinsa bai ambaci Salim ba, sai ka koma tafsirul Baidawi shi ambaci Salim.
Sai ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, kafirai mushrikai sun yi garkuwa da ɗana Salim. Sai annabi ya gaya masa ya tafi ya ji tsoron Allah, ya riƙa faɗin la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Auf ibn Malik ya tafi ya riƙa faɗin wannan kalma, ɗansa Salim bai dawo ba. Ya sake dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, har yanzu ɗana bai dawo ba. Yace kai haƙuri, in Allah ya yarda Allah zai sanya wa ɗanka mafita. Ya koma ya ci gaba da faɗin wannan kalma, la haula wala quwwata illa billah. Wata rana cikin dare, Auf ibn Malik yana bacci, sai ya ji ake kunkusa masa ƙofa. Yana buɗewa sai ya ga ɗansa Salim. Allah ya gafalar da wa'annan kafirai, ya subuto da Salim, ya ɗibi tumakinsu, awakai, rakuma wajen 400. Sai ga na ya gangaro da su zuwa Madina. Sai Allah ya saukar da wannan aya, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Inna Allah
إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Sai Allah ya ce, wa man yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah zai sanya masa mafita. Allah ya sanya Auf ibn Malik mafita ko bai sanya masa ba? To haka nan yau in mun gyara halayenmu, mun gyara ɗabi'unmu, don abin mamaki sai ka iske ga makwabci, sai a haɗa baki da shi don a ɗauki makwabcinsa don ya samu kuɗi. Wallahi wannan kuɗin ka ci wuta, ka ci bala'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
Alhamdulillah.